Gwamnatin tarayya ta haramta amfani da sirinji da allura da aka shigo da su daga ƙasashen waje a manyan asibitocin gwamnatin tarayya, inda ta wajabta wa manyan shugabannin asibitocin siyan sirinji da allura daga masana'antu da ake ƙerawa a gida, wanda kuma hukumar NAFDAC ta amincewa. Sabon umarnin ya fito ne a cikin wata takarda da aka aika wa daraktocin asibitoci, wanda ƙaramin ministan lafiya Dr. Tunji Alausa ya sanya wa hannu a ranar Juma'a. Ministan ya ce an bayar da umarnin ne domin bunƙasa samar da kayayyaki a gida tare da ƙera masana'antocin ƙasar nan daga mamayan kayayyakin ƙasashen waje. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta dakatar da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC daga ƙara kuɗin lantarkin abokanan kasuwancin rukunin A da ke jihar Kano. Kotun ta umarci kamfanonin rarraba wutar lantarki na Kano KEDCO da ya aiwatar da ƙarin kuɗin lantarki daga Naira 76.52 zuwa Naira 225 a dukkan kilowatts. Mai Shari'a Abdullahi Muhammad Liman, wanda ya bayar da umarnin, ya kuma umarci hukumar NERC ɗin da KEDCO da su dakatar da dukkanin wani yunƙuri na ƙarin kuɗi har sai an kammala shari'ar da ake yi. Wasu tubabbun 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai hari a wani ofishin 'yan sanda da ke birnin Maiduguri a daren Talata da niyyar kuɓutar da wasu 'yan uwansu da aka kama sakamakon zargin laifuka da ke da alaƙa da miyagun ƙwayoyi. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Daso, wanda ya bayar da tabbacin cewa lamarin ya faru ne a ofishin 'yan sanda, ya ce 'yan sanda da ke kan aiki a lokacin sun daƙile harin, kuma ana akan gabatar da ƙwararren bincike domin zaƙulo waɗanda suka kitsa harin. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Rasha ta tura wasu sojojinta zuwa wani sansanin sojin saman Nijar da ke Yamai, babban birnin ƙasar, wanda sojojin ƙasar Amurka suka zauna kafin gwamnatin sojin Nijar ɗin ta sallame su daga ƙasar. Rahotannin sun ce halin yanzu tsararrun sojojin Amurka ne suka yi saura a sansanin, inda mafi yawansu suka bar ƙasar bayan da ƙasar Nijar ɗin ta ɗauki matakan koran dukkansu. Ma'aikatar Tsaron Amurka ta Pentagon ta ce sauran sojojinta da suka yi saura a sansanin za su tashi, amma kuma ba ta da takamaiman lokaci. A jiya Alhamis ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta cire ƙungiyar Enugu Rangers daga gasar cin kofin shugaban ƙasa ta hanyar bugun fenariti a wasan zagaye na 64 a filin wasan Bwari da ke Abuja. Ɗan wasan Kano Pillars Mustapha Umar ne ya fara jefa ƙwallo bayan minti 2 da take wasan, inda Okere Chidozie na Enugu Rangers ya farke ƙwallo da minti 39 daga take wasa. An kammala lokacin wasan kowace ƙungiya na da ƙwallo ɗaya, hakan ne ya sanya aka je zagayen bugun fenariti, wanda kuma ƙungiyar Kano Pillars ta samu nasara da ci 6-5.